Sirrun li talabil ghalabati wal qahr wan nasri wat tafawwuq wan nasri fi shari'a. Jama'a, wannan sirri ne domin neman galaba, domin neman rinjaye, neman galaba da samun rinjaye da samun nasara da zamowa sama da samun taimakon Allah, kai nasara fi shari'a, a wajen shari'a. Liman ya khafu al-jawra fil hukm. Wannan sirri, mutumin da yake jin tsoron za a cuce shi a wajen hukunci a kotu, to ya aiwatar da wannan sirri, zai sha mamaki, zai ga abun ban mamakin Ubangiji. Ya ake aikin? Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim. Tusalli lillahi rak'atayn awwalan, farko kai sallar nafila raka'a biyu ta nafila. Fi rak'atil ula al-fatiha marra, a raka'ar farko ka biya Fatiha kafa ɗaya, wa suratul Humaza, sai ka biya suratul Humaza, wailul likulli humazatin lumaza, khamsa marrat, ita ma kafa biyar. Wa fi raka'ati thaniya, a cikin raka'a ta biyu, al-fatiha marra, zaka biya Fatiha kafa ɗaya, wa suratul Masad khamsa marrat, sai ka biya Tabbat yada kafa biyar. Wace kenan? Tabbat yada abi lahabin watab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Tace suratul Masad kafa biyar, ita zaka biya bayan Fatiha a raka'a ta biyu. A raka'a ta farko ko bayan Fatiha, kamar yadda muka faɗi, suratul Humaza zaka biya. Suratul Humaza, wace ce suratul Humaza? Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumaza, alladhi jama'a malan wa addada, yahsabu anna malahu akhlad, kalla la yunbadhanna fil hutama, wama adraka mal hutama, narullahi al muqad allati tattali'u ala al af'ida, innaha alaihim mu'sada, fi amadin mumaddada. Wannan ita ce suratul Humaza da ake buƙata a raka'ar farko bayan Fatiha. An fahimta ko? Thumma taqra'u suratat Tauba, sannan alaga ta malam sai ka ɗauko Qur'ani ka biya suratul Tauba, bara'atun min Allah, surar da ba a yi mabasmala ko, wanda sai dai a ce wala dhikrullahi akbar, bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin. Ka biya ta daga farkonta har ƙarshenta, ila sab'i marrat, zuwa kafa bakwai. Wa ba'da kulli aya, sai dai ba ja za ka yi dai bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillahi wa anna Allah mukhzil kafirin. A'a, ba za ka sadar da aya da aya ba. Tsakanin aya da aya akwai abin da ake so ka faɗa. Da fatan ana fahimta. Za ka karanta wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimu al-khabir marratan wahida, kafa ɗaya, baina kulli ayatayn, tsakanin da ayoyi biyu. An gane? Ma baina kulli aya, tsakanin aya da aya zaka karanta huwa al-qahiru fawqa ibadihi huwa al-hakimu al-khabir. Haka zaka biya suratul Tauba har kafa bakwai. Wa ba'da al-faragh min tilawati hadhihi sura al-mubarak, bayan ka kammala biya wannan sura mai tarin albarka, taqra'u wallahu ghalibun ala amri, zaka karanta wallahu ghalibun ala amrihi kafa 1111, 1111 marra, 1111. Thumma taqra'u ya Qahhar, sannan sai ka zo ka biya ya Qahhar, wannan suna na Allah mai girma, ya Qahhar, ya Qahhar, shi ma alfan, kafa 1000, wa mi'atan, da 100, wa ihda ashara mara, da 11, 1111. An fahimta ko? Thumma tusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati da kowace irin sigar salati ta sauƙaƙa gare ka, 313, talatu mi'a, 300, wa thalathata ashar, da 13. Fala takhaf ba'da hadhihi al-ad'iya jawr al-ja'ir fil hukm. Bayan kai wannan aiki, dan uwa, kar ka ji tsoron zalunci mai zalunci a kotu, kar ka ji tsoron abokin gabzawarka mai kuɗi ne.
Shi yana da wane, yana da wane, yana da dala, yana da naira. A'a, ka haɗa su da abin da ya fi wa'innan ƙarfi duka, Allahu subhanahu wa ta'ala. Za su zube turus yadda kaga bene hawa 100 ko hawa nawa yana zuwa, haka za su faɗi ƙasa warwas, su rasa wayya aka yi ne da yadda aka yi. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Tanalu kulla ghalabatin, duk irin rinjayen da kake so ka samu za ka same shi. Wa bara'atin, za ka same kuɓuta in shari aka yi maka, in hawanka aka yi, Allah zai fidda kai. Bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, amma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Faltakun mulattikan bi tibin tayyib, farko ka goga turare mai daɗin kamshi a jikinka a wani al'amal lokacin da zaka fara aiki. Lallai wannan sai dai a yi amfani da shi a sanda ake jin tsoron cutar mai cuta a wajen hukunci. Kwarai da gaske wani za a ga ikon Allah yana da gaskiyarsa, amma mai saboda bai da harshe ko ba haka ba, bai waye ba da shari'a, bai san yadda zai kwaci kansa ba, ko sai ka ga an yi kaza, an yi kaza, an bar shi ƙasa warwas, ya koma abin tausayi. Kuma wallahi shi ke da gaskiya, shi ke da sama, shi ke da saman, amma an mai da mara gaskiya a sama, an ba shi sama. Waliyazu billah. To sai ka fake da Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wayewar mutum, duk zaluncin shi, duk wane da wane da yake da su manya-manya, zai taɓa waya ya ɗaga, zai ɗaga waya ya taɓa su, kunji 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 kunji, ƙyar su taɓa alƙali waye waye, duk shirin zai kwance musu duka. Yanda ka san mutum na bacci bai san me yake ba, haka abin zai zama insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka, ya mana agaji.